Jama'a, assalamu alaikum. Babban muhawarar da ake ta yi a tsakanin waɗannan al'umma, Ummi Nuhu, Ruƙayya Dawayya, Saima Muhammad, kamar yadda suka fito gidan rediyo suke yin bayanai. Wannan ta ce da yawan mutane suna nadama a ƙarshen rayuwarsu, in ji Ruƙayya Dawayya, yayin da lokacin da suke zamani ba sa jin maganar kowa, hatta da iyayensu sun rena su. Sai Saima Muhammad kuma ta ce shawara za ta ba ku kyauta, ta ce ku je ku nemi sasanci da iyayenku kuma ku girmama iyayenku. To dukkanin maganganunsu dai idan ka duba ka gani kamar shaguɓe ne, ko kuma ƙila waɗannan mutanen tun da ƙawayen ita waccan Ummi Nuhu ne, akwai wani ƙila rashin fahimtar juna a lokacin da suna yarintarsu. Sai yanzu muka ji ita kuma Anti Rashida Mai Sa'a ta fito take maida masu da raddi a hirar da aka yi da Ummi Nuhu a gidan tibin Hadiza Gabon. To in ka duba ka gani, da ita Ummi Nuhu ɗin da Hadiza Gabon ɗin a yanzu a rayuwar da suke ciki yanzu gaba ɗayansu su ne suka fi zama abin tausayi, su biyun nan, a sakamakon rashin aure. Aure abu ne mai albarka a musulunci. Duk a rayuwar ‘ya mace babu abun da ya fi inganta rayuwar ‘ya mace irin aure. Don haka duk zamani, duk lokaci da mace take yi, to idan aka ce lokaci ya kai mata na shekaru na ta yi aure, to ta yanke samun nan da take kallo tana yi, followers ɗin nan da take da shi, yawan mabiya da take da shi, ta yanke shi, ta ji tsoron Allah, ta koma zuwa ga Allah, ta je ta yi aure don ibada. Yanzu duk wannan capacity da ake gani naki, Anti Rashida Mai Sa'a, aure ne ya kai maki shi a yanzu. Ita kanta yanzu Ruƙayya ɗin, lokacin da dama akwai abubuwa a baya, in ka kalle ta tausayinta za ka ji, amma a yanzu sakamakon aure ta zama abin sha'awa a wajen al'umma. So ina mai baki shawara, Hadiza Gabon, ki ji tsoron Allah, wallahi ki je ki aure, domin duk wanda ya kalli halittar da kike da ita baya da halittar da kike da ita yanzu, yanzu abin tausayi ne. Komawa zuwa ga Allah, ka bauta ma Allah a yayin da kana yaro ƙarami har ka girma, wallahi ba za ka taɓa tozarta ba. Don haka duk wani contribution da za ku yi ma.